Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya bi sahun shugabannin Turai don tattaunawa a Jamus da nufin matsalan kan buƙatar kare muradun Ukraine gabanin taron da za a yi jibi tsakanin Amurka da Rasha. Isra'ila ta tsananta hare-hare a birnin Gaza gabanin sabon shirinta na mamaye yankin. A Najeriya, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta zargi hukumar EFCC da zama 'yar amshin shatan APC saboda yadda take ta ce take farautar kusoshin 'yan siyasa na ɓangaren hamayya.
Wannan mutanen da kake gani wanda ake birgi yanzu, tun da ake a Najeriya ba taɓa samun mutane irin su wanda suka tallafa talaka a ɓangarorin da suka riƙe. Mutum ya yi shekara 10 da barin kujera, ba bincike shi ba a cikin shekara 10, sai yanzu da ya go da wannan yunkurin.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar lauyoyin ƙasar ce ta ga baiken matakin gwamnati na rusa ƙungiyoyin shari'a, lamarin da ta kira yunƙurin murƙushe tsarin doka ba bisa tsari ba.
Kuma baya ne duk ƙasar da ake aiki da doka bai kamata ba a ce ana rushe ƙungiyoyi na ƙwadago, barazana ce kuma da karya lago na cikakken inci na kotu.
Za kuma mu ji yadda wani kawancen inganta bada allurar rigakafi ya bayyana shirin zuba dala miliyan 5 cikin shekara 2 don tallafawa gwamnatin Kano wajen ƙarfafa aikin rigakafi a jihar, amma sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban manyan ƙasashen Turai da shugaba Volodymyr Zelensky na wata tattaunawa kafin su matsawa shugaba Trump lamba ya saka Ukraine cikin tattaunawar da zai yi da Vladimir Putin a ranar Juma'a a jihar Alaska. Ana sa rai shugabannin za su yi gargaɗi game da baiwa Rasha damar ci gaba da riƙe wasu yankuna mallakin Ukraine, wanda zai iya saka tsaron Ukraine ko na ƙasashen tekun Atlantika cikin haɗari.
They will broadly agree that they want Ukraine to have a say over the
Wakilin BBC ya ce a tattaunawar tasu za su amince cewa suna so a sanya Ukraine cikin tattaunawar da za ta shafi makomarta. Rasha dai ta yi watsi da shirin na shugabannin ƙasashen Turai da ke yi, inda ta bayyana shi a matsayin wanda ba shi da muhimmanci. Isra'il ta tsananta kai hare-hare ta sama a Gaza, musamman a birnin Gaza, gabanin sabon shirin da take yi na mamaye yankin. A safiyar yau Laraba ne sojojin Isra'ila suka amince da tsarin da za a yi amfani da shi wajen kai hare-hare da nufin ƙwace zirin Gaza baki ɗaya. Hukumar lafiya ta Gaza da Hamas ke jagoranta ta ce akalla Falasɗinawa 123 aka kashe cikin kwana ɗaya sakamakon hare-haren, yayin da wasu mutum takwas, ciki har da yara uku, suka mutu sakamakon yunwa da rashin isasshen abinci mai gina jiki.
Footage shows large explosions caused by Israeli strikes and demolitions.
Wakilar BBC ta ce wani bidiyo da aka wallafa ya nuna yadda abubuwa ke fashewa sakamakon hare-haren Isra'ila ta sama da kuma yadda gidaje ke rugujewa a unguwar Zaitun da ke gabashin birnin Gaza. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya yi gargaɗi game da tsoma bakin ƙasashen waje cikin harkokin ƙasarsa a lokacin wani taro da ya yi da shugaban majalisar tsaron ƙasar Iran a Beirut. Ziyarar Ali Larijani na da nufin nuna goyon baya ga ƙungiyar Hezbollah, wadda yaƙinta da Isra'ila a bara ya raunata. Iran bata goyi bayan shirin gwamnatin Lebanon na tilastawa Hezbollah ajiye makamansu ba. Sai dai shugaba Aoun ya nanata cewa gwamnatinsa ba za ta bar wata ƙungiya ta ɗauki makamai ba ko kuma ta dogara da goyon bayan ƙasashen waje. Hezbollah ta fito fili ta yi watsi da shirin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gobarar daji na ci gaba da ci a sassan wasu ƙasashen Turai, ciki har da tsibirin Iberia da Girka da kuma ƙasashen yankin Balkan, a yayin da ake ci gaba da fama da tsananin zafi. A Sipaniya akwai gwamman wurare da wutar ke ci. Mutane fiye da 4,000 aka kwashe daga lardin Leon da ke arewa maso yammaci a jiya da daddare. Wani ma'aikacin kashe gobara na sa kai ya mutu a yankin.
A juče je bio haos, znači vjetar je bio jak.
Wani mazaunin ƙauyen Piperi kenan yake bayyana yadda lamarin ya faru, ya ce lamura sun hargitse a jiya, iskan ya zo da ƙarfi wanda ya sa wutan ke ci da sauri kuma da ƙyar wasu suka tsira da rayukansu.
Rahotanni sun bayyana cewa shugaban sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya gana da babban mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin Afirka a Switzerland domin tattauna shirin kawo ƙarshen yaƙin basasa da ake yi a ƙasar. Idan aka tabbatar da sahihancin rahotannin, wannan zai kasance karo na farko da General al-Burhan ya gana da gwamnatin Trump. Amurka da Saudiya dai sun shafe fiye da shekara 2 suna ƙoƙarin shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF ba tare da samun nasara ba. Yaƙin Sudan dai ya yi sanadiyar mutuwar dubun dubatar mutane tare da ɗaiɗaita miliyoyi waɗanda akasarinsu ke fama da tsananin yunwa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC Hausa.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai rahotanni. Wata tawagar manyan jagororin Turai sun soma jerin taruka da suka hada da shugaba Donald Trump domin matsa lamba kan buƙatar kare muradun Ukraine gabanin taron da za a yi jibi tsakanin Amurka da Rasha. Shugaban gwamnatin Jamus ne ke karɓar bakuncin tarukan da ake ta hanyar intanet da suka hada da Prime Minister Birtaniya da shugaban Faransa da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma shugaba Zelensky. Ga ƙarin bayani a rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Wannan dai lamari ne mai girman gaske ga Ukraine da aminanta na ƙasashen Turai. Ana sa ran za su yi kakkausan gargaɗi kan Rasha da ka iya yi wa Ukraine hawan kawara, da hakan kuma zai kasance barazanar tsaro ga duniya. Sun kuma nanata jinjina ga shugaba Trump na Amurka a ƙoƙarin da yake yi na ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar. To amma kuma akwai fargaba kan makomar tattaunawar wadda za a yi da shugaba Trump ɗin a birnin Alaska a jibi Juma'a. Shugaba Trump ɗin ya ce shugabannin Turai ba abin da suke so sai ganin an cimma yarjejeniya. Ba dai a gayyaci shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine a taron na Alaska ba, lamarin da ake ganin ganawar shugaba Trump da Putin ɗin ka iya zama ta shan shayi. Shugabannin Turai kuma sun ƙara da cewa ware Zelensky bai dace ba, tunda ana magana ne akan cimma yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasarsa, yayin da kuma aka shiga halin rashin tabbas kan yiwuwar Mr. Trump ɗin ka iya amincewa da musayar yankunan da Ukraine za ta sallama wa Rasha. Shugabannin kuma za su jaddada mahimmancin tsaron tekun Atlantika ga ƙasashen Turai da kaucewa tilastawa Ukraine ɗin miƙa yankunan ga Rasha. Fadar White House dai ta ce taron na Alaska wata dama ce ta sauraron abin da Mr. Putin zai gabatar da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A ɓangare guda kuma Ukraine da tarayyar Turai na zaman jiran yadda za ta kaya tsakanin shugaban na Amurka da na Rasha domin kawo ƙarshen wannan yaƙi da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da zama 'yar koren jam'iyya mai mulki ta APC saboda yadda ta ce take farautar kusoshin 'yan siyasa na ɓangaren hamayya. Jam'iyyar ta yi zargin ne bayan da ta ce ta gano cewa EFCC za ta binciki shugaban riko na jam'iyyar ADC David Mark shekaru 10 bayan ya bar shugabancin majalisar dattawan ƙasar. Bayan gayyatar da hukumar ta yi wa tsohon gwamnan Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal da kuma tsohon gwamnan Imo Honorable Emeka Ihedioha. Ga Ahmad Kaba Idris da ci gaban rahoton.
A cikin sanarwar da jam'iyyar ADC ta fitar, ta zargi hukumar EFCC da mayar da hankali wajen ci gaba da farautar mambobinta bayan kama tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da ta yi a ranar Litinin ɗin da ta gabata, da kuma gayyatar tsohon gwamnan jihar Imo Emeka Ihedioha, wanda ya mulki jihar na tsawon watanni 7 kafin kotun ƙolin ƙasar ta cire shi. EFCC dai ta gayyace shi shekaru 5 watanni 7 bayan ya bar karagar mulki. Kazalika jam'iyyar ADC ta ce yanzu haka EFCC ɗin ta ɗauko fayil-fayil ɗin Sanata David Mark domin bincikar wa'adinsa da ya yi a matsayin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya shekaru 10 da suka gabata. A daidai lokacin da ya kamata a ce ta mayar da hankali akan sabbin tuhume-tuhume da ke gabanta, wanda in ji jam'iyyar ke nuna tsantsar rashin adalci da kuma cin zarafin 'yancin 'yan siyasa masu hamayya da gwamnatin ƙasar. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya.
Ita jam'iyyar APC ta san ta riga ta gama filin ɗan talaka a Najeriya, sai ta buɗe wani tsari, ta rufe PDP, ta rufe Labour, ta rufe NNPP, sai take tunanin daga nan shi ke ta ta gama duk aikin da ba ta yi ba, ta ci gaba da gallaba talaka, talaka ba shi da wani option. To da mutanen nan sun taɓa riƙe madafin iko a baya, sai suka ce to bari mu dinga bankaɗo abubuwan da suke yi.
Wace hujja jam'iyyar ku ta ADC ta dogara a kanta ganin irin wannan sanarwa da kuka fitar a wannan gaba?
Hujjar ita ce ai ka san mutumin da ka san halinsa, to ka san me zai yi. Kuma karka tuna fa har yanzu shi ma a cikin wanda suke tare da shi fa akwai guntun masu ƙaunar talakan Najeriya, wataƙila kawai abin da suke samu ne zaunar da su, don haka duk abin da za su yi su ma su iya sanar da mu cewa ga abin da suke shiryawa. Wannan mutanen da kake gani wanda ake zargi yanzu, tun da ake a Najeriya ba taɓa samun mutane irin su wanda suka tallafa talaka a ɓangarorin da suka riƙe.
Baya ga tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark, akwai wasu da kuke zargi a jam'iyyar taku da za a ƙara bincika a nan gaba?
Da za su iya cewa bari su gayyaci Malam Nasiru Rufai. Muna tunanin ba za su iya cewa bari su gayyaci Emeka Ihedioha kamar yadda suka gayyace shi. So ka duba fa, mutum ya yi shekara 10 da barin kujera ba a bincike shi ba a cikin shekara 10 sai yanzu da ya go da wannan yunkurin.
To sai dai a cikin wata sanarwa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta fitar, shugabanta Ola Kayode ya musanta zargin na jam'iyyar ADC, yana mai cewa cin hanci da rashawa na nan a matsayinsa na cin hanci da rashawa. Kowa ya aikata shi kuma hukumar na da cikakken ikon gudanar da bincike a kowane lokaci, matsawar akwai zargin aikata laifi tare da tabbatar da adalci. Ya ce idan ba a soke shi don ya binciki gwamnoni da ministoci masu ci da waɗanda suka bar karagar mulki na jam'iyyar APC ba, bai kamata a soke shi don ya binciki 'yan jam'iyyar hamayya ba. Ya ƙara da cewa kamata ya yi ADC da sauran jam'iyyun siyasa su mayar da hankali akan al'amuransu na siyasa, su bar hukumar ta yi aikinta. Haka zalika ya ce babu abin da zai sa a kira mutum wanda bai aikata laifi ba ya zo gaban hukumar EFCC domin amsa tambayoyi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai na lafiya duka dai a Najeriya. Wani kawancin inganta bada allurar rigakafi ƙarƙashin jagorancin Gavi ya bayyana shirin zuba dala miliyan 5 cikin shekara 2 don tallafawa gwamnatin jihar Kano wajen ƙarfafa aikin rigakafi na lokaci-lokaci da sauran muhimman kayan aiki. Masana na cewa yi wa jarirai da yara 'yan ƙasa da shekara 5 allurar rigakafin na kare su daga cutuka daga da dama, ciki har da kyanda da sarki haƙora wato tetanus. Kowane irin tasiri wannan tallafi zai yi a aikin da jihar ke yi na yi wa al'umma cikakkun allurar rigakafi? Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zarar Dillawa ne aiko mana.
Tawagar jami'an wannan ƙawance na Global Alliance for Vaccines and Immunization, Gavi a taƙaice, sun bayyana bayar da tallafin ne a farkon makon nan lokacin da suka ziyarci gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babbar manajar ƙawancen na Gavi a Najeriya, Jessica Crawford, ta bayyana cewa za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen tallafawa jihar ta fannin samar da allurar rigakafi da kayan aikin sanya ɗakunan ajiyar alluran da kuma samar da ƙwararrun ma'aikata cikin shekara 2. Dr. Abubakar Labaran Yusuf, kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, na cikin tawagar gwamnatin jihar da suka tarbi jami'an na Gavi.
Wannan matsala ta rigakafi a jihar Kano aba ce wacce ta daɗe wadda ake son lalle a kawo ƙarshen ta, domin cututtukan nan cututtuka ne wanda suke yaɗuwa. Idan ba a kawar da cututtukan nan daga jihar Kano ba, to ba za a kawar da su daga Najeriya ba. Idan ba a kawar da su daga Najeriya ba, Afirka ba za a kawar da su ba. Idan wannan cututtuka suna nan Afirka kuma, to kusance duk duniya ma za su ci gaba da samun wannan cututtuka. Wannan shine dalili da yasa lalle lalle wannan kungiyoyi suka damu don su tabbatar cewa an kawo ƙarshen waɗannan cututtuka. Mu ne jihar Kano mun fi kowa yawan yaran da ba su samu rigakafi ba. Wani kwata-kwata bai taɓa masa ba. Wani kuma ya fara ɗaya biyu sai a watsar kafin ya kai shekara 6, shekara 2 da ya kamata ce an gama masa, sai zama kwata-kwata ba a gama ba.
Cutukan da ake yi wa rigakafin dai sun fi kama yara 'yan ƙasa da shekara 5, inda suke haddasa zazzaɓi da ciwon makoshi da gaɓoɓi, kuma wasu daga cikinsu suna samun shanyewar jiki. Bayanai na cewa har yanzu ana samun ƙalubale wajen yi wa yara rigakafin cutukan duk da wayar da kai da jawabai daga ƙwararru da shugabanni, inda da dama ba sa amincewa a yi wa 'ya'yansu.
Nan zan kira ga iyaye da su sauke nauyi da Allah ɗora musu, domin yaro amana ce da Allah ya ɗora a kanka, kuma lalle lalle ka fita da shi ka bayar da shi a yi masa waɗannan rigakafin cututtuka. Kowa yana ganin faman da muke yanzu a jihar Kano a cutar nan ta mashako, wanda rigakafin da ba a yi ba a shekarun baya shi ya janyo jihar Kano take da mashako, wanda kusan duk ɗan Najeriya 8 10 da ka samu da mashako zaka samu takwas 'yan jihar Kano ne.
Dr. Mai Muhammad Murtala babban likita ne kuma ƙwararren mai aiki a fannin rigakafi a Najeriya.
Na tambaye shi kowane tasiri wannan tallafi zai yi a ƙoƙarin da ake yi na yi wa yara cikakkun alluran rigakafin.
Irin wannan tallafin ya wuce kawai zai tada komadar aiki na rigakafi. Wato irin tallafin nan yana kuma ma ƙara inganta harkar lafiya sosai. In an kawo tallafi irin wannan, za a iya amfani da kuɗin a yi horo ga ma'aikata gwamnati a matakai daban-daban. Ya kamata su tabbatar abin da ake buƙata su ma su kawo don a samu ingancin aiki.
Rahotanni na cewa tun da farko dai shirin na Gavi da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da gidauniyar Gates da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun samar da na'urorin wutar lantarki masu amfani da hasken rana a cibiyoyin kula da lafiya matakin farko 28 a wani mataki na bunƙasa yi wa yara rigakafi da rage mace-macen mata da jarirai a faɗin jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
A Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 3 ne da kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke tare da ku daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin zamu je Ghana, inda rundunar sojin ƙasar ta yi gargaɗi kan bayanan da ake wallafawa game da haɗarin jirgin baya-bayan nan da ya yi sanadin mutuwar wasu jami'an gwamnati. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar lauyoyi a ƙasar ta yi Allah wadai da matakin gwamnati na rusa ƙungiyoyin shari'a, lamarin da ta kira yunƙurin murƙushe tsarin doka ba bisa tsari ba. Ƙungiyar ta kuma aiki takardar shiga yajin aiki na kwanaki 2 daga gobe Alhamis a matsayin martani ga rusa ƙungiyoyin shari'a da ke cike da cece-kuce. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwar da ta fitar ce bayan wani babban taro na musamman da ta kira da yammacin jiya Talata, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi fatali da yunƙurin ministan shari'a na neman tabbatar da matakin gwamnati ba tare da wasu gamsassun hujjoji ba a yayin wani taro na manema labaran da ya yi na ranar 8 ga watan Ogista, kamar yadda barista ko Metar Rahman Usman, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa, ya bayyana.
Hujjojin da ya ba da sun saba ma doka. Hujja ta farko da ya faɗi shine akwai wani juju da yi wata shari'a, sai a cikin taron manema labarin ya ce ya ji labarin ƙungiya ta alƙalai za ta tafi yajin aiki. Ya ce wannan dalilin shine ya sa suka rusa ƙungiyoyin ƙwadago. To mu he muke ga wannan ba dalili ba ne mai ƙwari.
Ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa ta yi barazanar tafiya yajin aiki na kwanaki 2 daga gobe Alhamis da zaran ba a mayar da ƙungiyoyin da aka rusa bare da wani sharaɗi ba. Sannan ta yi kira da a kawo ƙarshen dukkan take haƙƙi da 'yanci, tare da jaddada cewa waɗannan hukunce-hukuncen alama ne na koma baya.
Muka ce in hal ba a gyara ba, mun ɗau matakin ajiye rigunanmu na aiki tsawon kwana 2 ranar Alhamisu da Juma'a. Matakin da suka ɗauka ya saba ma doka ta ƙasa da ƙasa wanda ake cema Convention International, kuma da doka ma ta ƙasa wanda ake cema Charte de la Refondation, wanda ta ba da damar a ƙirƙiro ƙungiyoyi na ƙwadago. Kuma baya ne ga duk ƙasar da ake aiki da doka, bai kamata ba a ce ana rushe ƙungiyoyi na ƙwadago, tunda su ne suke tsawatawa in akwai matsala bisa kan mambobi nasu. Ina iya cewa ma barazana ce kuma da karya lago na cikakken inci na kotu.
Ta wani ɓangaren kuma lauyoyin sun yi tar da kame-kamen da suka ce ana yi da ma tsare mutane ba bisa ka'ida ba a cibiyar hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa DGDSE.
Mun sake tunatarwa da cewar ana tsaida mutane kuma ana riƙe mutane ba kan ƙa'ida ba, musamman ma a wannan babban bariki wanda ake cewa DGDSE da Kwaldef, hukumar tattara bayanan sirri, tunda ana riƙe mutane tsawon lokaci da dama a lorke doka ba ta ba da dama ba su kira mutum su riƙe shi iya tsawon lokaci.
Ƙungiyar lauyoyin ta kuma yitar da tsarin shari'a mai harshen damo mai sauran azabatar da mafi rauni, inda ta koka da hana aiwatar da hukunce-hukuncen kotuna, sanyawa alƙalan kotunan takunkumi waɗanda suka keta huruminsu, da kuma canje-canjen wuraren aiki ba bisa ƙa'ida ba da nufin hukunta alƙalai, in ji sanarwar lauyoyin, waɗanda suka ce daga ƙarshe rusa ƙungiyoyin ba wani abu ba ne illa ƙoƙarin rufe bakin masu kare haƙƙin shari'a.
A gaida Cima Ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To daga jamhuriyar ta Nijar bari mu yada zango a Ghana, Inda rundunar sojin ƙasar ta roƙi jama'a, musamman 'yan jarida da masu sharhi da kuma masu wallafa bayanai a shafukan intanet, da su tabbatar da gaskiya da adalci a bayanan da suke yi dangane da haɗarin jirgin saman da ya afku a yankin Ashanti, wanda ya yi sanadin mutuwar duka jami'ai takwas da ke cikin jirgin har da ministoci biyu. Ga wakilinmu Fahad Adam da cigaban rahoton.
A cikin wata sanarwa da Captain VA Ahim, makaddashin darakta janar na hulɗa da jama'a na rundunar soja ta Ghana ya fitar, ya ce rundunar sojin ta bayyana cewa ta lura da yawaitar rahotanni marasa tushe ko makama da kuma jita-jita da ake yadawa game da hadarin jirgin saman mai saukar ungulu. Sanarwar ta kuma jaddada cewa irin wannan hasashe da jita-jita ba wai kawai suna rudar da jama'a ba ne, har ma suna ƙara raɗaɗin baƙin ciki ga iyalan waɗanda suka rasu. Don jin kai da girmamawa ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu, rundunar soja na roƙon 'yan jarida, masu sharhi da masu ƙirƙirar bidiyo a intanet, wato bloggers, da su yi taka tsantsan da yadda suke rawaito wannan lamari a matsayin wata hanya ta girmama waɗanda suka rasa rayukan nasu da rage ɓacin rai ga iyalansu, in ji sanarwar. Rundunar sojin ta GAF ta ce ta amince da sha'awar jin ƙarin bayani da jama'a ke da shi dangane da wannan haɗari, kuma ta tabbatar da cewa tuni an yi zurfi cikin bincike domin gano masabbabin haɗarin. Ta kuma sha alwashin yin bincike cikin tsanaki tare da haɗin gwiwa da ƙwararrun ƙasa da ƙasa idan buƙatar hakan ta taso domin gano gaskiya. A wannan lokaci kowace matsaya da ake ƙoƙarin ɗauka bisa zato ko ra'ayi ne kawai, kuma hakan ba daidai ba ne, kuma na ina iya ruɗar da jama'a. Don haka ana shawartar jama'a da su yi hattara da irin waɗannan rahotanni. Rundunar sojin ta Ghana ta kuma nuna godiyarta ga gwamnati, hukumomi da kuma mutane daban-daban da suka nuna goyon baya tun bayan akuwa haɗarin. Haka kuma ta miƙa ta'aziyya ga iyalan jami'an da suka rasa rayukan nasu tare da kiran su masu kishin ƙasa da sadaukarwa. A makon da ya gabata ne dai wani haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane takwas, ciki har da ministoci biyu da suka hada da ministan tsaro Dr. Omane Boamah da kuma ministan muhalli, kimiyya da fasaha Dr. Alhaji Ibrahim Murtala Muhammad, wanda tuni aka riga aka binne su, inda ake sa ran za a binne sauran mutane shidan a ranar Juma'a. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amsa cewa ƙasarsa ta kai munanan hare-hare kan ƙungiyoyin fafutukar neman 'yancin kai da shugabanninsu a Kamaru, a yayi da kuma bayan gwagwarmayar kwatar 'yancin kan ƙasar da suka yi. Wannan dai na zuwa ne sakamakon wani rahoton haɗin gwiwa tsakanin masana tarihin ƙasashen biyu da suka yi waiwaye dangane da zaluncin Faransar hakan masu gwagwarmayar neman 'yanci a tsakanin shekarun 1945 zuwa 1971. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
A cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban Kamaru ɗin Paul Biya mai ɗauke da kwanan watan 30 ga watan Yuli, wadda kuma aka fitar yau ɗinnan Talata, Macron ya ce rahoton ya fayyace cewa yaƙi ya faru a Kamaru lokacin gwamnatin Turawan mulkin mallaka, sannan kuma sojojin Faransa sun aikata zalunci daban-daban a yankuna da dama na ƙasar. Ya ce yanzu ya rage gare shi ya ɗauki alhakin rawar da Faransa ta taka a lokutan. Rahoton na masana tarihi ya ce dubban ɗaruruwan mutane ne aka kashe tsakanin shekarun 1956 da 1951. Sai dai Macron bai fito fili ya nemi afuwa ba dangane da cin zalin da dakarun ƙasar tasa suka aikata kan tsohuwar ƙasar da suka raina wadda ta samu 'yancin kai a 1960. Shugaban na Faransa ya kuma lissafo wasu jigajigan mutane guda huɗu da suke fafutukar neman 'yancin kai, waɗanda kuma sojojin na Faransa suka karkashe, da suka hada da Ruben Um Yobe, mai zazzafan ra'ayi da ke jagorancin jam'iyyar UPC mai adawa da Turawan mulkin mallaka. Rahoton ya ce Faransar ta ɗaura dubban 'yan Kamaru a sansanonin azabtar da waɗanda aka ɗauka a matsayin abokan gaba, sannan kuma ta goyi bayan azzaluman masu ɗauke da makamai wajen daƙile yunƙurin neman 'yancin kai. Dalilin yin wannan bincike dangane da rawar da Faransa ta taka a gwagwarmayar samun 'yancin kai a ƙasar Kamaru dai da kuma wallafa shi, ya samo asali ne daga shekara ta 2022 lokacin da Macron ya ziyarci birnin Yawunde bayan matsin lamba daga ƙasar ta Kamaru na dole ne Faransa ta amince da rawar da ta taka. Duk da cewa dai Macron bai yi magana ba dangane da batun biyan diyya, amma akwai yiwuwar hakan ne zai zama batun da za a yi ta tattaunawa a kai a Kamaru ɗin. A ƙarƙashin mulkin Macron dai, Faransa ta yi yunƙurin yin fito na fito da tsoffin ƙasashen da ta mulka. A bara ma Faransar ta amince a karon farko cewa Sojojinta sun aiwatar da kisan kiyashi a ƙasar Senegal, inda aka kashe sojojin Afirka ta Yamma a 1944. A baya ma Macron ya amince da rawar da Faransa ta taka a kisan ƙare dangi na ƙasar Rwanda, inda aka kashe dubban 'yan ƙabilar Tutsi da Hutu, sannan kuma ya nemi afuwa.
An gaida Haruna Shehu Tangaza. To gwamnatin Najeriya da ta Isra'ila sun shiga wata haɗin gwiwar yaƙi da matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya, musamman ta fuskar tattara bayanan sirri da musayar bayanai da bayar da horo a ɓangaren tsaro. Wata sanarwa da ƙaramar ministar harkokin waje ta Najeriya Bianca Ojukwu ta wallafa a shafinta na X a jiya Talata, ta ce wakilan ƙasashen biyu sun kuma tattauna kan muhimman batutuwa da suka shafi duniya, musamman rikicin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ƙaramar ministan harkokin wajen Najeriya Bianca Ojukwu ta ce ita da takwararta ta Isra'ila Sharren Haskel Harper sun gana ne a babban birnin Najeriya Abuja. Dukkaninsu suka jaddada mahimmancin su yi aiki tare wajen inganta hanyoyin tattara bayanan sirri da musayar bayanai, musamman wajen daƙile samar da kuɗaɗe ga 'yan da ƙayar baya. Haka zalika, Bianca ta ce sun kuma amince da bayar da horo na musamman ga jami'an tsaron ƙasar. Har ila yau, sanarwar ta ce ministocin ƙasashen biyu sun amince da haɗin gwiwa wajen bunƙasa ɓangaren noma da wajen tsaftace ruwa da ɓangaren sadarwa na zamani, wato ICT. Haka kuma ta ce sun kuma amince da haɗin gwiwa wajen inganta makamashi da na tashar jirgin ruwa da kan iyakoki. Dukkan ƙasashen biyu sun amince da samar da wani shiri na musayar guraben karatu da kuma kafa wani kwakwaran shiri da zai ƙara bunƙasa dangantakar ƙasashen biyu don ɗorewar haɗin gwiwa tsakanin su. Sannan Bianca Ojukwu ta ce Najeriya ta sake jaddada matsayarta na goyon bayan kasancewar ƙasar Falasɗinu da Isra'ila a matsayin maƙotan juna. Wani batu da har yanzu ke ci gaba da jan hankulan ƙasashen duniya yayin da ayyukan jin kai ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a Gazar. A nata ɓangaren, ƙaramar ministan harkokin wajen Isra'ila Sharren Haskel Harper ta sake jaddada aniyar Isra'ila na ƙarfafa dangantaka da haɗin kai tsakaninta da Najeriya domin hanzarta cimma shirin gwamnatin ƙasar na samar da ci gaba ƙarƙashin shirin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai yaƙin Isra'ila da Hamas, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a yanzu ya karkata ga batun yarjejeniyar sakin ragowar mutanen da ke tsare a hannun Hamas lokaci guda. Wata ƙungiyar Hamas ta koma birnin Alkahira domin tattaunawa da masu shiga tsakani daga Masar bayan da ƙoƙarin kulle yarjejeniya ya rushe a watan da ya gabata. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Bayan rushewar ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar diflomasiyya domin kuɓutar da waɗanda ake garkuwa da su, Isra'ila ta sanar da shirin faɗaɗa ayyukan soji da karɓe cikakken ikon birnin Gaza. Sai dai kafafen yaɗa labaran yankin sun ce za a ɗauki makonni kafin a kai wannan cikakken hari, wani lamari da masu shiga tsakani ke ganin dama ce ta samu ta cimma yarjejeniya kafin lokacin. Gwamnatin Masar ta ce sun ƙara matsa ƙaimi na ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60. A makon da ya wuce ma an ambato jami'an Larabawa na cewa ana ƙoƙarin cimma yarjejeniya mai inganci domin kuɓutar da Isra'ilawan da suka rage a hannun Hamas, inda a ɓangaren Isra'ila za su dawo teburin sulhu domin cimma ƙwaƙƙwarar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da kuma janye sojinta daga Gaza. To amma a wata tattaunawa da aka yi ta kafar talabijin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce da aka bar shi a baya. A yanzu shirin da suke yi shine ganin an sako waɗanda aka yi garkuwa masu rai da waɗanda suka mutu. Ya kuma kafe cewa yaƙin zai ƙare ne idan Hamas ta miƙa wuya, wani lamari da ake ganin da kamar wuya. Sojojin Isra'ila dai sun amince da kai sabon farmaki domin karɓe ikon yankin ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da karɓe ikon birnin Gaza. Ana tsaka da wannan ne kuma ƙasashen Birtaniya da Tarayyar Turai da Australia da Canada da Japan suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa wadda ke cewa ana fama da matsananciyar yunwa a ɗaukacin Gaza da kuma ya zama wajibi a ɗauki matakin gaggawa kan hakan. Sun buƙaci Isra'ila ta samar da amintacciyar hanya wadda za a shigar da agaji zirin.
To amma Isra'ila ta musanta akwai yunwa a Gaza, ta karkare da zargin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙin ɗauko kayan agajin da ke iyakokinta domin rabawa Falasɗinawa. Isra'ilar da yana shan suka da matsin lamba a watanni 22 da ta kwashe suna yaƙi da Hamas, inda ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce yunwar da ake fama da ita a yankunan da sojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya ta wuce tunanin ɗan adam.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da kuma Daniel Ochai, Nabeela Mukhtar Oba ke cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.